Hada min allazina amanu, ai ku da ya shiga kan hanyar da daidai akan waɗannan masu imanin manzon Allah da mutanansa. Ala
Da ba su fage ɗaukaka tura mai.
Mu ji alamun to da ke haka.
أولئك الذين لعنهم الله.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له سبيلا. Sai ce ulaika allazina la'anahumullah, waɗannan su ne Allah ya tsine musu albarka. Wa man la'anillahu, mutumin ko da Allah ya tsine mishi, falan tajid lahu nasira, har abada ba zai samu wani mataimaki ba, mani'an min azabi, wanda zai hana Allah ya azabtar da shi. Ko an san tsino ko mun faɗe ta kusan su uku a nan gurin. Tsino an san ta, mun faɗe ta su uku a nan gurin. Tsino fa da Allah ya yi wa Yahuda ai yawwa min bani Isra'ila, to ita ce wannan tsino shine ulaika allazina la'an, waɗannan su ne Allah ya tsine musu albarka. Wa man la'ani lahu, dukkan wanda ko Allah ya tsine mishi, falan tajida lahu nasiran, ko har abada ba za ka samu mai taimaka masa ba. Allah ya kiyaye mu je.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Am lahum nasibun min al-mulki fa idhan la yu'tu ko la yutuna an-nasa naqiran. Am ma'ana bal. Bal ba haka ba ne. To menene? A lahum nasibun min al-mulki, to wasu waɗannan mutane suna da wani rabo ne na mulki? Ai laysa lahum shay'un min, ba su da rabon komai na mulki. Ai da ce suna ma na fa mulki, kullum tamlikun kaza kaza da rahmat tarbiya idan la amsakatum kashiyatul infaq. To ita Allah yake nufi. Ai fa idan ko la yutuna nasa naqira, ai ko da a ce suna da wani abu na mulki a hannunsu, to dai da ƙwayar wannan abin da jiya, ma'ana dabino, in ka ce wannan filin da ba sai ba kowa ba. Kaza abin da Allah yake nufi nan? Sai kuma kullu antum tamlikuna kaza in rahmat rabbi idan la amsakatum kashiyatul infaq wa kana al insanu qatura. Allah ya kiyaye mu fa. Abin da Allah ke nufi, a ce taskokin ruwa a hannunsu suke, ko su suke da ikon bubbugar da tsirrai su fito. Wallahi Allah ce Allah ba za su bayar ba saboda tsoron ciyarwa. Da Allah shi kullun Qur'ani ina ce afala tadabbaruna alquran ko am ala qulubin aqfa, afala yatadabbaruna alquran. Su musulmi da Qur'ani ke gunsu, me yasa ba ta tadabburin ayoyin Qur'ani suna bi suna gani tukuna? Am ma'ana bal qulubun aqfa, ce zakatansu ne kawai a kulle. Amma in dai zaka tadabburin Qur'ani ba zan ba mu wata magana guda ɗaya. Sai ka zance an ba da borehole, ko dan majalisa ba da ginin borehole guda 100, yanzu kwanaki wani kusan guda 200 ba, ana talanci, ana ta godiya gari gari, ana ta godiya, ana jina. To za ka ƙyale can, ina ga yankin Zamfara ne ko ina ne, dawo mu nan yankin mu nan Kano dan Allah. Da borehole borehole da ake bayarwa, da gina burtsaduka da ake yi, da Allah me zai hana a gyaro ruwa na famfo na jikin ya take na famfo kamar munan sifiloi fada ko wannan gude da ɗayan kanyi, waɗannan kada sai su baka na ruwa da duk ƙauyukanta. A ja maka ruwan cikin famfo a gidanka ka zo ka murɗa ko a layin ci kuɗi. Da waɗannan abin da ke sai sun cin kaji yana ke ba da su sai sun isa an wannan aikin kuɗin sun rabu. To me yasa ba za a yi ba? Suwa? Eh, ba su fi ƙarfinta ba. Wannan aya ce take bibiyar su. Ka san Qur'ani, in ka ji Allah ya faɗa ba ko ka ji manzon Allah ya faɗa fito abin ya ba in mara daɗi ne, to ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ga dalili, qul law antum tamlikuna kaza in rahmat rabbiya, ku din da ce taskar rahmar Allah a hannunku take. Idan aya ce wala la amsakatum, dan mutum zai riƙe kashiyatul infaq saboda tsoron ciyarwa. Gidanka ne in ka ba kai zaka ci da 'ya'yanka, amma zai tarjima da kai da matarka, ka san fa baka da gaskiya ko sai kan faɗa, kana ta faɗa aikin banza, matan nan ba su da tunani kaza. To ba su da tunani, ka ɗauko su ka aji.
To haka ne. To abin da yasa wannan take faruwa, Allah ya riga ya rantse la amla anna jahannama min
Watan mad kalimatu rabbika.
La amla anna jahannama min aljinnati wan nasi. To wannan ce wallahi ita ce take bi. Amma waɗannan mutum ɗaya da kake ganin sai wawuce kuɗin da za a ba Kano ruwa ga baki ɗaya, mutum ɗaya. Idan kuma suna yi da gwamnati har abada ba ka kuma ji ba. In ka da an bibiye to sun ɓata da gwamnati ko ya bar layi, sai a tura, sai ka kuma mun talaka ma ta zage shi. Eh, saboda ba ma tadabburi, mu da muke zage mu ma ba ma tadabburi. Me yasa da ba faɗa ba sai da ya fita? Haka muke. To gaskiya Allah da ya kiyaye. To shine am lahum nasibun minal mulki. Shin ko ba haka ba, shin ko suna da wani rabo ne na mulki? Ma'ana mulkin sammai da na baku labari ko? Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda wa sakkara shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Wala wal in man nazzala minas sama'i ma'a fa ahya bihi al arda min ba'di mawtiha, sai ce la yaqulunna Allah. To da ce wannan rana da take fitowa, ana jina, a ce tasu ce, kaga yau if an ɗauke rana yau ba ta haka fa kawai lafiya lau sai a ɗauke ta ba ta fito ba. Ko a ce a ga wannan wata da taurari, a ce a hannun, to ba za ta fito ba su ba, kuma kowane da amfani shi. Eh, dala tambaye su kana an kawo ta ne ba sa ka sa abin kallo kana kallo a falanka da kai da iyalanka. In dai ne face kana fargaban me kada ɗauke wuta ko? Amma in saka ce ka zama tauraron ɗan adam ba kana tunanin wannan saboda me? Saboda ta Allah ce. In da ka biya kuɗi ka sa ka shi kenan. Allah ne rana dole ta fito kullum ko? To qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi idzal la amsakatum kashiyatul infaq. Sai ya ce wa kana al insanu qatura. To kaji qatura qawru ko ruwa. Allazi idza anfaqu lam wa lam yuqtiru wa kana bayna zalika qawama. To kaji mutanen arziki kenan. Amma duk mutumin da kaga ina kaure a gidansa yana sani, to dan wuta ne. To ai ga haikal wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi hauna wa idza kadabahum aljahilu qalu salama wallazina bitu rabbi sujada har zuwa wallazina idza anfaqu. Su da idan za su ciyar lam yusrifu, ba sa banna. Abincin gidanka da bakin ma kayi kwano ɗaya isa, amma saboda wadata suka ci a girka kwano ɗaya da rabi ko kwano biyu. Me wannan banna? To yana baka cikin ibadur Rahman ni da lam yusrifu wa lam yuqtiru, ba sa qawlu, wa kana baina zalika qawama. A'a, lalle abincin gidana a kwano ɗaya ya ishe ni. Ana ji na kwano ɗaya. To yau sai ce bala da ƙarawa kofi ɗaya, kwano ɗaya da nawa? Wannan bai zama ɓanna ba. Wata kila za ka yin bako baka tata ko an gama cinya da daddare wani zai ce shi ba gidan shi babu, ana wannan ko? To daman a wadace ne sai a ɗauka sai a bashi. Amma ka sa kwano da rabi, wanda ɓanna ce. Lam yusrifu wa lam yuqtiru, to ka fassara ko qatura wa lam to ai qur'anin kenan. Alquran yufassiru ba'dahu ba'dan. Shi qur'ani shashin sa yana fassara me shashi, ko shashin sa yana fassara me shashi ko? Allah ya samu dace. Na ayi ba. To ka zo wani askurin kuma wai sai ba haɗin kawai ba ce gashi sai ya fita. Ya to dan dama dama a kai ba zai yi ba. Ai idan aka ce ana tuwon dawa ko miyar dawa ba za a zauna lafiya ba. Ka je buɗe nan iban shi ake ana ci, wannan kuma iba ake ana cefa ne. Dala wani zai riga karewa na cefa ne ko? To ba za a zauna lafiya ba. Amma ai ko ba a tambayi mutum ba, hankalinka ya baka a ce dan Allah ka ɗauki haɗi kawai ka ba mace kai ka fita. Dan Allah dan annabi musulmi haka manzon Allah yake yi, haka Allah ya ce ayi dan Allah, haka annabi ya ce ayi. Wannan zalunci ne. Kuma ba zai so a ce an auri yarsa ki an je an mata haka ba, ko zai so dan Allah? Eh, to malam wannan bai dace ba, malam Qaribullah.
Musulmin arziki inda na cikin ibadur rahman ɗin nan ba zai wannan ba. Eh, ba zai wannan ba. Ai ta yunwa bala'i ce. Bari an ga maka, duk ƙarfin ƙasa, idan Allah ya ga dama, abu zai tura mata zai karya ta yunwa. Yunwa tare da Soviet, Rasha kenan ko, an yunwa ce ta karya ta, talauci, talauci amma ba wai cinta ake da yaƙi ba. Ada ta ce super power kamar yadda America take ɗan nan. Ita America wayo ta fita, ita tana danne na ƙasa, ta zalunce su, ta zo nan yankin ƙwace guri kaza kaza kaza, su shigo kwantar da tarzoma. To anan ta iban arziki suna riƙe ƙasar su, haka suke. Amma ka duba wajen kusan ƙasashe 11 suka yanke fa saboda talauci a abin nan Rasha ko garin su Armenia, su Ukraine ko su Armenia suka zaskata na duk da ɗin Rasha ce Soviet. To Allah yunwa ya jefa mata. In kana so ka kala.